Su. Amma kwamiti za su kafa a cikin tashan nan, su dinga bi lungu-lungu, a dinga tsawatawa, a dinga. Gaskiya ana harkar shaye-shaye a cikin tasha ya mahi a misali. Sai ka ga yaro na tafiya ko yarinya kamar ta faɗi, ta riga ta sha. Kamar misali, ni na taɓa zuwa wanke min mota wani lungu can a nan cikin tasha. Abin da ake yi wurin nan sai dai a yi shi kawai. Na kalle su, na ga abin da suke yi kawai sai na wuce. To kuma a tashan kuna son a ce sai kullum yan truck sun shigo muku tasha, kuna jin daɗin haka nan tsakani da Allah da Annabi? Babu daɗi. Ku ya kamata ku kammala wurin ku da kyau. Duk wanda ya kawo muku rashin kunya ku kore shi, tunda kuna da wannan ikon. Tasha ba wuri ne wanda bai da doka ba. Tasha na da doka. Shi kenan, ina ganin abin da zan faɗa, saura ma'aikatanmu za su muku bayani ma akwai shi, don a cikin lecture za su yi bayani. Na gode.
وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina ganin kamar wannan ba shi ba ne lokacin farko da muka zo wannan tasha domin gabatar da tunatarwa game da illolin shaye-shaye a cikin al'ummarmu, tun da kama da direbobinmu, iyanmu, kannanmu da fasinjojin da muke ɗauka. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, yau take 26 ga watan Jun, wadda rana ce wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ta musamman ba don komai ba sai don a yi kira da tunatarwa game da illolin shaye-shaye, dillancinsu da safararsu. Ya ‘yan uwa, idan muka tsaya muka duba muka gani a cikin rayuwar nan namu, a shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, illa barnar da yake mana ba ƙaramar kaɗan bace ba, ba kaɗan bace ba. Wanda wannan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, inda yake cewa innamal khamru, ya ayyuhal ladina amanu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Sai ya ce mi? Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. A cikin aya ta gaba ce inna ma yuridu shaytani an yuqi'a bainakum fil khamri wal maisir wa yasuddakum an sabili wa an salah fa hal antum muntahun. A yan uwa, a nan muhallin shahid shine, ai Allah subhanahu wataala ya ce ita giya, lalle giya da caca da rufa'i da minene, ya ce mi? Rijsun min amali shaitan, su kazanta ne daga cikin ayyukan shaitan. Fajtanibu la'allakum tuflihun, ku ƙaurace masa, wala Allah za ku yi nasara. Sai ce mi? Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum fil khamri wal maisir. Abinda dai shaitan yake so ya haddasa a tsakaninku shine mi? Adawa da keta a tsakaninku, kuma ya kange ku daga ambaton Ubangijinku, daga yi wa Ubangijinku biyayya, wa ani sala da sallah. Fa hal antum muntahun? To ku wai ba za ku fahimta ba? Yan uwa, ni yana ga idan wannan aya kaɗai muka ɗauka a wannan wajen ta ishe mu komi, tunda Allah subhanahu wataala shi ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Lallai Allah bai halicci jinsin mutum da na aljan ba face mi? Sai dan su bauta masa. Ta yaya za ka bauta Ubangijinka? Shine mi? Ka yi abin da ya ce ka yi, kame ka nisanci abin da ya ce ka bari. Har ila yan uwa, kada mu manta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa me? Kullu muskirin haramun, dukkanin kayan maye haramun ne. Yan uwa, wasu za su ce wai an ce giya a cikin ayar can, ana ta cewa giya giya ne. A'a, wannan aya cikin tafsirin ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu muskirin khamru wa kullu khamrun haramun, dukkan wani kayan maye giya ne, kuma dukkan giya haramun ce. Ya yan uwa, mu duba mu gani wannan abu yadda yake mana illa, banda wannan ɓangaren addini. Ka diba ka gani cikin matasan mu yadda yake jawa. Ka ga mutum yanzu a cikin societies namu, kaso 80 zuwa 90 na mahaukata da suke yawo a cikin garuruwan mu, mene ne? Sanadiyan shaye-shaye miyagun ƙwayoyi ne. Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala, antum muntahun. Yan uwa, ba za ku fahimta ba, ba za ku gane ba wannan abu yadda suke illa. A yan uwa, ku sani a ciwon huhu ga su nan da yawa, sleeplessness shine rashin bacci ko, duk ga su nan da yawa za a gani. Kai har HIV ma, cuta ga mai karya garkuwar jiki, Wayannan menene? Duk shaye-shaye miyagun ƙwayoyi shi yake haddasawa. Ta yaya? Shine ma duk inda ka samu mai shaye-shaye, za ka ba su kyamar junansu. Yan uwa, mu sani akwai hepatitis, wanda duk lokacin da ka haɗa jikinka da ɗan uwa wani wanda yake da irin cutar nan, za ka sami, za ka iya ɗaukar shi. Amma duk lokacin da aka ce mutum hankalin shi ya wuce, zai je da gidan wancan ɗin, ya je ya ɗauki wa kanshi. Masu yin allura na fenta, za ka ga wancan ya ɗauki sirinji guda ɗaya, wancan ya yi, kai ma ka sa kai, kai ma ka sa kai, baka san wancan wace irin cuta ce take a jikinsa ba. Ɗan uwa, ya kamata wannan abun a ce kamar yadda aka faɗa, aka ce taken mu na wannan shekara, "The evidence is clear." Aka ce mi yar manuniya ta nuna, komai ya bayyana. Muna ganin irin illolin da shaye-shaye yake yi a cikin societies namu, yake yi wa 'yan uwanmu, ƙannenmu da sauran al'ummarmu. 'Yan uwa, mu yi ji tsoron Allah mu gyara, mu ji tsoron Allah mu kiyaye kanmu daga wannan abu. We have to invest in prevention. Eh? Mu ma mu sa hannu, mu haɗa hannu, mu haɗa kai wajen me? Domin gyara, mu karewa, mu karya wannan abin da yake ƙoƙarin ya lalata al'ummarmu, ya lalata goben 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da ƙannenmu. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم.
Babban wahala.
Akwai ƙwaya?
Babban wahala.
To jama'a, a madadin shugabanni na da suke nan zaune, zan yi jawabi ne akan, zan ƙara akan abin da abokin aiki na ya faɗi. Saboda jawaban da ya yi, in kuka fahimta, za ku fahimci cewa ya yi jawabai ne akan ɓangaren addini, hukunce-hukuncen shaye-shaye ko maye a cikin addini, da kuma lafiyar jikinmu, da kuma social aspect of it. To abin da zan yi magana a kai shine the legal implication ɗin, me hukuncin shaye-shaye a shari'a ta Najeriya. Shine inda babban wahala yake kenan. Ina ka ce ba ƙwaya, ba babban wahala. To duk wanda ya yarda har shaye-shaye shi ta kai ga an haɗa shi da lawyer ko an ce za a je kotu, kusan ba ƙaramin wahala ba ne, babban wahala ya shigo ciki. To dan zai magana a kai a taƙaice. To dokar da muke amfani da ita ita ce National Drug Law Enforcement Agency Act, NDLEA Act kenan, Cap N30, wanda aka yi ta 2004. In ka duba a cikin rukunin dokokin Najeriya, yana nan a ciki na 2004, a ciki za ka same shi. Akwai laifuka da suka danganci shaye-shaye kamar haka. Akwai sashi na 11 na cikin wannan doka wanda shi ya hana mu'amala da ƙwaya, kowace iri ƙwaya da aka sani na maye, kamar misali sai da ƙwaya ko kuma amfani da ita ko kuma safarar ƙwaya. Shine wannan sashi yake magana a kai. Kuma abin da sashi yake cewa shine ya haramta safarar ƙwaya, ya haramta sai da ƙwaya ko a ina ne, ko a gida, ko a kasuwa, ko a kan hanya, ko a ɗaki, ko kuma a tasha nan. Sanadiyar haka shi ne ce wannan dokar kuma ta ce duk wanda aka kama da wannan laifin, aka kama shi da wannan laifin, to hukuncin shi shine zai tafi gidan yari har na tsawon rayuwar shi. Zai tafi gidan yari har na tsawon rayuwar shi. To kun ga ba ƙaramin wahala ba ne mutum yau an kama shi da wannan laifin sai da ƙwaya ko kuma safarar ƙwaya. A wani na gaba kuma shine kamar occupier liability, ƙarƙashin sashi na 12 na wannan dokar tamu ta NDLEA, cewa ta yi kai mamallakin gida ko shago ko wuri, ka yadda ko ka amince ma wani ya dinga sayar da ƙwaya a wurin naka, to kana da laifi kai kanka. Ba kai ke saidawa ba, amma ka amince ma wani ya dinga saidawa, to kai ma laifin doka za ta yi aiki a kanka. Kuma abin da wannan dokar ta ce shine idan aka kama mutum, laifin shi shine tsakanin shekara 15 a zama gidan yari zuwa a shekara 25 zai yi zama gidan yari. To ka gani yanzu, ka gani mu mamallakan gidaje ko ɗakuna ko shaguna ko wuraren kwana ko gidan wanka ko wani wurin sana'a, in dai a ƙarƙashin ka yake, har ka amince.
Amince mu wani ya zo ya dinga harkar ƙwaya a wurin ko mu'amalar ƙwaya, to wannan dokar ita ma za ta yi aiki akan mutum. To babban, saboda yawancin jama'a da suke nan wurin, dalilin da ya sa muka zo nan wurin shine issue ne na duk wanda ya sani NURTW ko kuma tasha mai tana da muhimmanci a al'umma. Saboda me? Saboda su suke safaran mutane daga wuri zuwa wuri, kuma ana ba su sakuna. To kuma dokar shi yasa muka zo mu gaya muku, mu ƙara jaddada muku cewa dokar fa tana nan har akan direbobi, 'yan mashina, 'yan keke, direbobi, ko ina kake zuwa, ko daga nan kake zuwa, ko duk inda kake zuwa da faɗin Najeriya, ba ma Najeriya ba kaɗai, yau za ku sani cewa har ƙasan waje, a misali ko masu zuwa Saudiya, masu jiragen sama, jiragen ruwa, duka dokar tana aiki a kansu. To me dokar ta ce akan direbobi? Cewa ta yi kai direba ko kuma me kake mota kake ɗaukar haya, ya kamata a ce ka kula da irin wani irin kaya ake baka, musamman irin kayan sako haka. Yawanci direbobi ya daga Kano, an taso daga wani jiha, ko Kano ko Kaduna ko Zaria zuwa Gusau, akwai abin da ake ce ma waybill. Za a bani waybill, za a baka kaya, to wani da Allah muna so ka kai wannan kayan Gusau ko ka kai wani wuri. To abin da doka ta ce shine kai a wannan yanayin ko a wannan matsayin naka na direba, ka tabbatar wani irin kaya aka baka. Ba wai a kawo ma kaya a ƙunshi ba, an nan da ɗaya da salatif, baka san ma me aka baka ba, ko ba haka bane? Yawanci haka kayayyaki suke zuwa a ƙunshi a salatif. So dole mutum ya gaya ma, if possible ma ya buɗa ma ka gani me a ciki. Eh, ga abin da in ka kayan laifi ne, to tun a lokacin ma kana iya salamar shi, baka an shi kayan. To saboda me? In ka an shi kayan, shi baya can. Idan mutanen mu a kan hanya, masu wanda suke tsaye kan hanya za su tare ka, kuma suka ga kayan nan, to kayan laifi ne. To in ba wai a wannan lokacin za a kama ka da wannan kayan, to kai ne mai laifin. Maganar gaskiya kenan, akan doka kai ne mai wannan laifin. Sai dai idan hanyar ka ɗaya da za ka fita shine ka ba mu haɗin kai ko ka ba jami'an mu haɗin kai su inda kayan ya fito ko kuma inda za a kai su, ka ba da information a kansu ko numban waya a kira, kuma dai ka ba da hanya har a samu shi mai wannan kayan. So amma dai abin da dai take cewa ake cewa ya kamata dai mu sa ido, mu ƙara kula da irin wani irin kaya muke ɗauka da wasu abubuwa. Kuma haka bari in ba ku wani shawara kuma, in kai direba kana da mota, yawanci abin da na fahimta, direbobi ba su suke loda kayan mota ba, ba su suke lodi ba, akwai masu lodi daban. An gama loda direba mota, sai a kira direba ya zo tafi. To maganar gaskiya, ya kamata mu yi fito wani tsari na cewa direba ya san kowane fasinja da kayan shi, a misali, ko ka alakanta kowane fasinja da kayan shi. Misali yanzu shine an taɓa kama wani, akwai motar da aka taɓa tarewa. Da aka tare motar, sai aka ce to a bincike kaya. A cikin bincike sai aka gano akwai kayan da ke da taba, kayan laifi a ciki. Aka zo aka ce duk fasinja su fito. To kusan cewa kowane ba fasinjan, duka fasinjojin nan ba wanda ya zo ya alakanta kanshi da wannan kayan, ba wanda ya alakanta kanshi da wannan kayan, saboda shi asalin mai kayan ya san me a cikin kayan. Da aka tambaya, ce ba shi ba ne ke da wannan kayan, kowa ya denying kayan. So kaga kai direba yanzu in ba ka san cewa a'a kai wane kai kake da wannan kayan ba, ka ce don me zaka ce ba kayan ka ba ne, kai kayan ka ne. So kaga a da yadda video kaga sun bar maka a abun nan, saboda me? Kai a motar ka aka ga wannan kayan. Yanzu to kaga abin ya koma kanka, kai yanzu ka fidda kanka cewa wannan kayan kayan fasinjan ka ne, ba kayan sako ba ne ko kuma ba naka ba ne. So kun ga dole ne ku fito wasu wani hanyoyi da za a yi. To shi kuma shi ma wannan laifin shi ne, in aka kama mutum da wannan laifin, a misali an baka kaya baka iya ba da mai kayan ba, ko kuma baka iya tracing mai kayan ba, kai direba, to tsakani ga Allah aka kai mutum ba mu bayan da muka iya illa mu kai mutum kotu a misali. To kuma laifin shi ne shi ma shekara zama gidan yari shekara 15 har zuwa 25. So kaga mutum ba zai zama kuma ga yawanci direbobin Akwai dattawa, akwai iyayenmu. A ce yau an kama ka kana da shekaru 50 ko 55, ka je ka zama gidan yari shekara 15 ko shekara 25, kaga rayuwa ba ta daɗi ba. To sai kuma wannan kenan. Sai issue na haɗin kai, na haɗin kai wurin mutane, direbobi da kuma duk wanda ke bin kan hanya. Dokar ta ce idan jami'in tsaro, mu da muke nan yanzu NDLEA, wanda a dokanmu ta ba mu daman mu binciki komai. In na ce maka mu binciki komai, mu binciki gidaje, mu binciki shaguna, motoci, ababen hawa ko mashin, hatta jikinmu, doka ta ba mu dama da mu bincika jikunan kayayyaki, duk wani abu da ka sani ne muna iya duba, muna iya, doka ta ba mu izini da mu bincika wannan. So na Allah da Annabi, in kuka mutanen mu, muna ba ku shawaran ku ci gaba da ba su haɗin kai. Mun san dai ba mu taɓa samun issue na rashin haɗin kai ba a wuraren ku, kuma muna fatan za ku ci gaba da ba mu haɗin kai. Hatta manyan motoci da maybe shugabanni za su yi mutanen su manyan magana, in an tare su, su tsaya su ba da haɗin kai. Binciken bai wuce minti 5, minti 2, saboda shi ma dokar ita ce ƙarƙashin sashi na 14, idan baka ba da haɗin kai ba, shi ma laifi ne, kuma laifi shi ne zuwa gidan yari shekara 15, tsakanin shekara 15 zuwa shekara 25. So kun ga harkar ƙwaya ba ƙaramin wahala ba ce a cikinta, in dai har mutum ya ce zai shiga cikinta. Kuma a wannan magana da nake gaya muku shine, a yanzu haka akwai a majalisa ana can ana maganar a ƙarfafa ko a zafafa wa'annan hukunce-hukuncen. Gani ake ma hukunce-hukuncen sun yi kaɗan, saboda kamuwa ake, kaiwa kotu ake, zuwa gidan yari ake, amma har yanzu abun ya ci tura, ya gagara. So ana nan ana doka, ana nan, maybe masu sauraron gidajen rediyo za ku ji cewa mai girma shugabanmu na ƙasa, Brigadier General Buba Marwa retired, yana ƙoƙarin a ƙara ma inganta wannan dokar tamu. Shi yasa muka ce to bari mu zo mu gaya muku kuma wayar muku da kai akan abin da kuka sani, kuma mu ƙara neman ƙarin haɗin kanku. Saboda kun ga duk cikin wayan ga laifofin ba ƙasa da shekara 15, babu ƙasa da shi. Sai dai kawai idan mutum ya yi sa'a an kalle shi da idon rahama, maybe a kotu alƙali ya kalle shi da idon rahama ya yanke mai doka ƙasa da haka. Amma a dokar ƙasar kenan akwai har zama gida yari na shekara na dindindin, kuma akwai wanda aka samu da wayannan laifin suna nan a yanzu haka. A yanzu haka akwai wanda suke nan a gidan yari kuma suke zaune suke zaman laifinsu. To ina ga a taƙaice dai shi ne wannan karin.
Assalamu alaikum. So, a musamman direbobi, shugabannin direbobi da fasinjoji da dukkan wani wanda yake ta'amali a cikin tasha, masu sai da kayayyaki, 'yan kasuwa, masu sabis da sauransu, da kuma waɗannan manyan baƙi namu da ragowar ƙungiyoyi da suka biyo su da 'yan jaridu, assalamu alaikum. So, alhamdulillah, na farko muna godiya da wannan karramawa da aka yi mana, aka biyo mu har gidanmu inda muke domin a yi mana jawabai na faɗakarwa waɗanda za su taimake mu. Sannan kuma aka zo har gidanmu idan muna da wata matsala ko muna da tambaya ko neman ƙarin bayani a wannan hukuma, to ta zo har gida domin ta ji koke-kokenmu da kuma tambayar abin da ba mu sani ba. So saboda haka yanzu ban sani ba ko shi MC yana da wani ajanda ta gaba. So in ya ƙare za mu ba wa direbobi, shugabannin direbobi dama idan da akwai mai wata tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma wani abu dai na musamman. Yanzu Ga mu ga su, kuma kun san direba ba a raba shi da hukuma, musamman hukumar NDLEA, Road Safety, 'yan sanda, Zarota da dai sauransu, domin kullum musu ne abokan aikinmu. Su muke tarawa a kan hanya, su suke tsaye da mu su bincike mu, ba kuma bincike na cin zali ba, a'a, bincike ne wanda zai taimake mu. Me muka ɗauko? Wanne irin mutane ne muka ɗauko? Wanne irin kaya muka ɗauko? Duk kuma ana yin wannan abin ne domin mu, domin a kiyaye sana'ar mu, a kiyaye lafiyar mu, inda muka je lafiya mu dawo lafiya. So saboda haka muna godiya ta musamman da irin wannan karramawa da aka yi mana. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Garba Allah Hore, Chairman Bus Service, Central Motor Park Gusau. Abin da ya sa ni nake son yi bayani, bayani da nake son yi, bayani ne nake son yi na game da abin da an ka fara yin against ɗinmu a cikin tashar Gusau. A mu abin da muka son mu haɗa al'umma cewa mu direbobi ne, mu sana'ar mu ɗaukar fasinjoji da kayansu zuwa garuruwa. Ba mu da hurumi ko dama ko guda ta kama wani mai laifi. Ba mu da dama ko guda ta kama mai laifi. A cikin tashan nan tamu mun sani cewa duk inda aka aikata laifi, hukuma ta san haka kuma tana gani. Kuma mu duk sadda hukuma ta shirya za ta kama mai laifi a cikin tasha, a shirye muke, kuma muna ba da goyon baya akan a kama duk kowane mai laifi a cikin tasha. Babu mutum guda da muka ɗaure mai laifi, kun ba mutum ɗaya da mun ka yadda ya zauna. Ya zauna sai don ba mu iya hitar da shi, domin in ya zo zai ce tasha ta gwamnati ce, shi ɗan jiha ne, don haka yana da dama da zai zo ya yi abin da yake so. Amma su masu wannan dama ta su kama kowane irin mai laifi, to suna ganin shi, to ya kamata su ɗauki mataki a kan shi. Mu ko za mu ba da haɗin kai in aka zo kama kowane mai laifi ne. Na farko kenan. Sai abu na biyu, mun sani cewa wannan hukuma tana yin aiki ne akan tsabtace al'umma daga wani irin yanayi mara kyau. Mun sani duk ƙasar da aka ce an ci ta da yaƙi da shaye-shaye, to an ci ta da kowane irin yaƙi, kowace ƙasa ce. Domin babu ƙasar da za ta zauna lafiya al'umma sun gurɓace sun zama mashaya, ba yadda za a samu nasara a ciki. Musamman jihar mu ta Zamfara tana cikin wani irin ƙalubale da take so a tsaftace ta daga irin wannan shaye-shaye da ake fama da shi. Domin duk wanda a cikin jihar Zamfara ya sani yana tare da ƙalubale na rashin tsaro. Ƙalubalen na rashin tsaro baya son shi, amma masu hali akan su jaye wannan abu, Allah subhanahu wata'ala sai waɗanda alhaki ya hau kansu. Don haka bisa ga wannan muka jawo hankali cewa duk wani mai kallon tasha ta gurɓace wanda yake da alhaki da ruwa da tsaki wurin tsaftace ta, mu muna shirye da ba shi goyon baya akan a tsaftace ta, insha Allah. Assalamu alaikum.
Direba ya dace ya sa idanu ga motocin da aka yi mishi lodi, ya gane kayan fasinja.
Aje hannunka.
Yanzu kawai irin bus ɗin ka ce wajen mutum 20 ko zuwa 18, kuma kowa zo da kaya ne. Kana ganin direba yana iya zannawa ya kwakwace ko kayan kowa? Sannan har a ce har in an ka gaba a ga wani ya musu ba jaka ta bace, har a ce kuma lahin direba ne, a ce yana da laifi kuma. Shi a tambaya ta.
Na san wannan maganar da lauya yayi ne ko? Madalla. Ai bai ce wai dole wai sai ka gane dukan kayan da a ciki ba. Amma ya yi maka wani bayani. In baka kwakwanci kayakin nan ka duba ba, Ka kasance ka san wane kaga kayan shi, wane kaga kayan shi, wane kaga kayan shi. Wannan ɗaya ya hitar da kai. Don da an zo an ga an kama wani ya ce a'a ba kayan shi ba ne, ka ce kayan ka ne, ai daga tasha na su. Ka hitar da kan kofi. Sai kenan sai a ɗauke shi da kayan. Kai sai ka wuce. Shi gida ruwa.
Gaske dangance da wannan magana da wannan ya yi, haka take. Wanda ya zamanto akwai wanda zai zo baka nan baka san kayan shi ba. To bai yiwuwa ya zamanto a ce ka san shi ko ka san kayan da ya zo da su. Sannan dangance da kaya kuma, wani zai iya sanyo kayan da ya ciki baka sani ba, baka san me ya sanyo a cikin jakar shi ba. Kaga babu lalle dalilin da za ka ce akwai kayan shi na laifi ciki. To yadda mai gidan mu ya yi magana, ciyaman, maganar da ya yi haka take, kuma muna goyon baya, kuma mun ba da goyon baya a kan jawabin da ya yi. Na ɗaya da Road Safety, DLA, 'yan sanda, duk mu direbobi abokan juna ne. Amma wani bi duk da haka za su ga kamar ko mun san da masaniyar fasinja ya ɗauko kayan laifi, ba haka ba ne. Ba mu da wannan masaniya. Allah ya mana jagora, ya mana taimako.
Ya ka san babu yadda za ka yi ka san abin da a cikin jikuna. Kuma aka ce ka binciki jikunan nan zai ɗauke ka dogon lokaci. Kaga tahiyyar na kila ba za ta yi. Kuma kai ba boka ba ne, ba wani scanner gare ka wanda za ka duba ka gane akwai kayan laifi. Amma abu guda ne nake son ba direbobi shawara. Bai da kyau direba za ana yi maka lodi ka je ka samu wani wuri can ka zauna ka yi ka ci a kawo ma amala, a kawo ma kaza kana ci. Ka bar motar ka wuri na ana yi maka lodi mugun abu. Kai baka sani ba. Ka zo ka gani an sa kaya, kayan nan na wane ne. Saboda na san in kaya na da yawa yana cewa a biya shi kuɗin kaya. Wannan kan zai zo ya yi magana. Amma kaya bai da yawa bai damu ba. To kaga kayan nan da bai da yawa, a nan kuma ake sa kayan laifi. Ba a ce wai ka gano kayan laifi wuri, amma ka gane wa ke da shi a cikin wayannan mutane da ke ciki. Kowa ga kayan shi, wannan ga kayan shi. Lodi ne a boot ake yi shi. Lodin boot kana iya gane wane na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne. Shi ne ake so. Da an zo an kama sai ka ce kawo shi. Eh, sai ku wuce.
To ni ina son in yi magana akan jami'an tsaro waɗanda ke bisa hanya. Dukkansu, mafi yawansu, galibinsu, ‘yan kaɗan ne daga cikinsu waɗanda suke tsayawa su nuna aikinsu tsakani da Allah. Wani da zuwa da ya tsaye da direba, abin da ya fara mai hannu ya fara tura mashi. Kuma in ya tura mai hannu nan, in ya jefa mai ₦100, ko bindigogi ya ɗauko ko mi ya ɗauko, wallahi babu ruwa ne. Amma akwai ‘yan kaɗan waɗanda ke tsayawa sai sun binciki direba da abin da direba ya ɗauko. Amma mafi yawansu jami'an tsaron da ke bisa hanya, kowane ne, wallahi da ka tsaye da direba hannu ya fara tumbuɗa ma, da ka ana mai yayi haka sai ka ja kwankwasa ma mota. Haka ne ko ba haka ba jama'a? Alhamdulillah. Sannan akwai dokar da tacce mai ba da saƙo, in ka zo mai da saƙo sai ya buɗe kwata-kwata ka ga abin da a ciki, sannan a sake rufewa ka tai da saƙo, ko babu? Shi nake tambaya. In akwai ta, a sanar da masu ansar saƙo su yi amfani da wannan dama. Idan babu ta, to kuma a sanar da su su yi amfani da damar su. Maganar da an kai ta cewa direba ya tsaya wurin mota shi bayan buɗe shi, duk wanda an ka anso kaya nai ya ga mai kaya ya kuma san abin da akwai, wannan yana da kyau. Idan jami'in tsaro ya tare ka an ka sauke kaya, ba ka da ikon cewa waɗanga ba kayan ka, tunda cikin tasha na gani ka na ka gani ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau in ku 10 ne, to sai an samu ɓata gari a cikin. Saboda haka in ga an game da wannan ne daban yake. Kuma direba yana da iko ya ki bayarwa tunda ba a kama shi da komai. Yana iko ne ya ki. Mu a ɓangare mu, mu ƙwaya ce kawai. Idan ba a kama ka da ƙwaya ba, babu wani abin da za a yi maka. Kwaya ce kawai. Mu ba mu duba lasin, mu ba mu duba lambar mota, mu ba mu duba sauran abubuwa, wayannan duba su dame mu. Yawwa, kuma akan cewa kada mutum ya buɗe fasir. Wato zamani yana tafiya yana canzawa ne. Yanzu ka ga da wuya kana tasha ka ga an sa sellotape, an ɗaure abu kafin a yi maka sako. Kuma da ba a sako kamar yadda aka sako yau. Yanzu an mai da sako business. To saboda haka direbobi su ma su buɗe ido, su san a cikin business ɗin nan akwai matsala.
Wallahi na taɓa ganin inda aka buɗe fasal, wallahi aka ga kan mutum, wallahi kan mutum, wallahi aka gani, wallahi a fasal. Saboda haka kai ka karɓa, kila an nan baka wani abu, ka ce kai ku kawo 5,000, su ce a da Allah kai mana 2,000. Ka karɓa ka wuce, su kuma sun wuce, wasu baka san inda suka yi to ba, sun baka lamba. To ya za ka yi? Su wancan na masu karɓan saƙon ma sai sun zo su tsaya wani wuri su duba sun me ake ciki. Don suka ga jama'a suna nan taruwa akwai wani matsala, wallahi komawa baya za su yi, kuma ba za a sake ka ba. Saboda haka in buɗewa shine sauƙi gare ka, goron kuma ka masa ko a buɗe ko kuma ka tafi da saƙon ka, shi kenan, ba dole sai ka.
Ka san waye mai kaya a cikin mota. Ina ga a gani na ba wani abu ba ne mai wahala. Kawai tunda shugabanni nan, shugabannin direbobi ne a nan, sai a gaya mu maybe in akwai wata hanya da za a iya fitowa da ita na hawa mota a tasha ba ticket, ko ba haka ba ne? Duk inda ka yi ma nan da ke hawa mota. So in ka zo dole a baka ticket, ka biya kuɗi a kuɗin ticket. Kuma kowane ticket yana da number. Ai kowane ticket na da number. To me zai hana a ce to a ƙara fita wani tsari na ina so in fita ba da shawara ne akan yadda za a iya tracing passenger da kaya. Ticket, maybe na zo na hau mota, ni ne farko na sai ticket, ni ne ticket number 001 a misali. To me zai hana a ce to kaya na, ina malam, ina kayayyakin ka suke? Maybe a fita wani ko sticker haka ko wani tag, sai a sa mun a kayana a misali, a manna a jikin kayana, duk kayayyaki na a manna musu 001. Kun ga kama da ticket ina, kuma dama a cikin manifest list ɗin fasinjoji ni ne 001. To bai yiwuwa yanzu an tsaye da mota, kayana akwai mai ga kayayyaki nan mai sticker ɗin 001, an samu kaya a ciki, ni in fito in denying. Dama manifest na hannunka, 001 shine wa shine ba da isa. Bai yiwuwa ka ce in denying, saboda abin sa na gaya muku, ko ba ku saba sani ba, ba ko dai maybe a nan area yankin ba wani daga cikin ku direbobin ku bai taɓa samun kanshi a cikin wannan yanayi ba, yana faruwa. Kuma kullum mutanen nan ƙara kawo wasu hanyoyi suke yi na safaran ƙwayoyi. Kuma wallahi bari ga muku, suna amfani da direbobi sosai. Ne kuma na ƙara yin magana akan ba masu ba da envelope haka, sai kaga an dan baka envelope ce a ce wai sako ne, bai envelope din bai wuce haka girma haka ba, kuma an naɗe shi da sellotape ko wani abu, an baka direba an sa number. To gaskiya yawanci akwai irinsu, yawanci cocaine ne ko methamphetamine da ake ce ma ice ko wasu abu da haka, kuma su ne manyan-manyan jigajigan ƙwayoyi maye. Wa'annan ƙwayoyin sai a baka. To nan wurin a dokar da na faɗi tsakani ga Allah, under section sashi na 19 shine possession. Kama a misali ne, bari ba ku misali da kayan samun mutum da kayan sata. Yanzu a misali wanga waya a ce na siya ta, sai wani zo ce ai waya shi ce, kuma ni sai ce na siya. To ashe ba sani ba ko ina an yi tracing ɗinta, an yi tracking ta, sata ce. Kun ga a wannan lokacin da za a kawo mani da wannan wayar, definitely ni ke da laifi. In ba wai ni na fito da mai inda na siya wayan ba, ko kuma in ba na fito da wanda ya sayar mun wayan ba, ko na kai su wanda ya abu ne. To haka kai direba an kawo maka da irin wayannan envelope din a gaban dashboard ko abu nan, aka bincika aka ga cewa to ai wannan fa kaya ne. To a wannan lokacin fa a sashi na 19 shine an kama ka da mallakin kayan. A wannan lokacin kai kake da mallakin wannan kayan, ba lallai naka ba ne. Mun ji ba za ka ce ba naka ba ne, sako ne, amma akwai laifin mallakar kayan maye inda laifin mallakar kayan sata yake. Kai aka maka da kai ne kake da mallakin wannan kayan, a jikinka suke ko kuma a kayan da suke ko a gidanka suke. An baka ajiya a gida, ka ce ba naka ba ne, na wani ne. To ina yake? To a idan doka kai ne mai wannan kayan a wannan lokacin. Mafita kawai shi in zaka ba da haɗin kai ka fita abu nan. Kuma shi ma laifin yadda na faɗi, tsakanin shekara 15 zuwa shekara 25 a gidan yari, kowane alƙali na ya ba mutum. So da Allah ya nabi, kun gani issue na wayan wannan na ticket da sanin kaya, mun sani maybe shugabanni suna iya fita wani hanya. Ɗayan ticket ɗin passenger 001 ne, sai a samu sticker a ce to kai passenger, ina kayayyakin ka? Duk a manna musu sticker 001. Ba yin buhu ne ma za a sa ko a sa maka ko sticker a danna, don wallahi suna haka. Amma tsakani ga Allah yawanci yawanci dai an fi samun su irin manyan motocin nan Marcopolo.
Marcopolo, saboda kusan wannan kayayyaki ne da yawa, fasinja wajen 100 za ku ga a cikin mota. So shi yasa zai wahala, amma duk da haka dai mutanen nan ƙara matsowa su kusa suke yi, ƙara matsowa suke. Wata ran za ka tsinci kanka a maka irin wannan, ga fasinja ga direba, kai kuma ba wai da aka baka ba. Fasinjoji kowa ya denying kayan, ya ce ba kayan shi ba ne, kai kuma direba an baka da kaya, kai ne mai mota. To kai kuma aka ga kayan a cikin motar ka, to kai kake da idan doka, kai kake da mallakin wannan kayan a ƙarƙashin sashi na 19. To kuma doka laifi ne, sai dai in ka fita kanka. To ina ga dai da wannan jawabin dai kan ci.
Karrama shi, aka amshi mu hannu biyu, aka taya mu muka yi wannan rana wanda ake kira United Nations Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking 2025, wanda yake da theme na "The evidence is clear, invest in prevention." Muna miƙa godiya. Sannan bayan haka kuma, the same commander yana mika cewa ba fa an gama kenan ba fa. Time to time za mu rinka zuwa, kamar akwai enlightenment da za mu rinka zuwa muna tara mutane muna musu. So muna son kuma a ci gaba da ba mu wannan haɗin kan da aka ba mu. Muna godiya lalle lalle, Allah ya saka da alheri, Allah ya zumunci, mun gode.